Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani fim namu na yau. A yau fim ɗinmu yana ɗauke ne da wani ingantaccen magani, maganin da in Allah ya yarda idan ka tsaya ka yi amfani da shi, to lallai za ka samu biyan buƙata ta yardar Allah. Saboda akwai mutane da dama waɗanda suke 'yan damfara ne, waɗanda za su zo suna ce muku sun kawo muku maganin bindiga, maganin wuƙa, maganin gashi nan, maganin tsini. So in Allah da wannan ya bambanta da shauran waɗanda ake kawo muku. Wannan kuma magani simple ne wanda yake in dai ka haɗa shi, da yardar Allah za ka samu biyan buƙata. Wannan magani, kamar yadda na gaya muku, wannan magani mun kawo shi ne ba don komai ba sai don magani ne na kaifi, wuƙa, ƙarfe, kowanne iri ne, ko baƙi ko fari. In Allah ya yarda, in dai ka tsaya ka haɗa wannan maganin, ka ɗebo shi, kai sha da wanka da shi yadda ya dace, to in Allah ya yarda, in dai magani ne wai na kaifi ko tsini, to in Allah ya yarda ka rabu da matsalar har abada. So me ake so? Ana so ka nemi abubuwa kamar haka. Shi maganin nan simple ne, ba wai wani wahala gare shi ba. Da farko dai za ka samu bayan gawo, sannan sai ka samu bayan kanya, sannan sai ka samu bayan tsamiya. So idan muka ce bayan tsamiya, kar ku manta da cewar akwai sassaƙe, akwai baya. Sassaƙe shine wanda idan ka sassaƙo sai ka taɓa jikinta, asalin ɗanyen jikinta. To ba shi ba, akwai bayan wanda za ku ga cewar idan kuna kankaro shi, kwata-kwata ma bai shafi ka taɓo shi wannan jikin wannan bishiyan ba. Za ku gan shi, shine baƙin na baya kenan. So wannan shine bayan bishiyoyi. So waɗannan bishiyoyi da na gaya muku guda uku, bayansu za ku samu ku je ku kankaro, ku kankaro, ku kankaro. Idan kuka haɗo su kuma, idan kuka haɗo su sai ku zo sai ku daka su. Idan aka daka su sosai sai a tankaɗe su. Idan aka tankaɗe su, amma kar a sa rariya wacce take ɗauke da ƙarfe. In kuma an gama ba dama, kawai sai a bar shi ma, ba sai an tankaɗe ba, ko kuma a rairaye a zubar da tsakin. So idan aka haɗa su kamar haka, sai a ringa ɗiba ana sha ana wanka, ana sha ana wanka. In Allah ya yarda, in dai magana ce wannan wai ta ƙarfe ko magana ta kaifi kowanne iri ne, to insha Allahu za a samu biyan buƙata da yardar Allah. So amma kar ku manta, idan ka tashi tafiya ɗebo wannan maganin, kuma maganin ana ɗebo shi ne ranar Lahadi. Idan ka tashi tafiya ɗebo wannan maganin, za ka tafi ne ba tare da ka sa kayan da suke ɗauke da ƙarfe ba, ko da a ce zobe ne. Tun da ranar Asabar za ka je ɗebo shi, tun daren Lahadi za ka yi ready ka cire dukkan wasu kayan da ke ɗauke da ƙarfe a jikinka, sai ka ajiye su. To washe gari da safe sai ka je sai ka ɗeɗɗebo su, ka ɗeɗɗebo su, sai ka dawo. In ya so sai ka mai da dukkan kayanka waɗanda suna ɗauke da ƙarfe kenan. So haka za ka yi ka ɗebo shi. Yauwa, dan Allah kuma idan kun ji daɗin waɗannan, idan kuna jin daɗin waɗannan fina-finan da muke kawo muku, Allah muna da buƙatar ku danna mana like, domin shine zai ba mu ƙwarin gwiwar kawo muku wasu sababbin shirye-shiryen. Kuma dan Allah kar ku manta da subscribe. Mun gode sosai, muna godiya. Ku kuma saurare mu a cikin wasu bidiyon namu na gaba.